Bismillahirrahmanirrahim. Nuriyya kashi na 33. Nadiya ta ɗago idanuwanta da suka yi mata jajir ta ce, "Kyaf, ka miƙo min ita na matse mata wuya ta yanda za ta fita a harkarka. Ka miƙo min ita na mata mugun duka, kana na mata magana kar na kuma ganin tana tafiya a gabanka tana juya maka ɗuwawu." Kunya da tsoro ne suka kama Nuriya. Da sauri ta rumtse idanuwanta tana runguma jikinta haɗi da janyo lifayarta. Muryarsa a sauƙaƙe ya kalli Nadiya ya ce, "Me yasa?" Nadiya ta ce, "Me yasa me? Me yasa ba za ka miƙo min ita ba?" Kan giwa ya taɓa baki, wai wani na miƙo mata ita kamar ‘yarta. Ya ce, "A'a, ba zan miƙo miki ita ba, ai ba ke kika haife ta ba, tana tsoron ki ne don kina da sunana a raɓe a jikinki. Ina son sanin me yasa za ki hana ta tafiya a gabana." Daga ita har Nuriya ido suka ɗago suka kalle sa da shi. Bakin Nadiya har harhaɗewa yake tana dubansa ta ce, "Tambaya kake yi ma me yasa zan hana ta tafiya a gabanka irin haka? Hubbi, kana sane da abin da kake faɗa min kuwa? Ni ce matarka fa." Leɓɓansa ya cije cike da ƙara jin takaicin abin da take faɗi da irin tozartar da shi da ta yi kamar wata mara ilimi a wajen nan a gaban yaransa. Me ta yi kenan? Ta san darajar da yake zuba masa, ta san darajar da take zubar masa su iyalansa kuwa? Akan me za ta wulaƙantar da kanta haka kawai don wani shirme nata? Don haka ya sake fuskantar ta don ya ga ƙarshen nata haukan ya ce, "Eh, bana so ki hana ta." Wani abu mai nauyi ne ya sake hawan ƙirjinta. Da ƙyar ta iya buɗar baki tana kallon sa ta ce, "Me yasa? Kana sha'awar ta ne ko son ta kake yi?" Shi ma yanzu maganar tata sai ta bashi kunya sosai da nauyi fiye da kima. Dan ma Baby bata kusa da sai ya ji kunya fiye da haka, amma da sauƙi-sauƙi. Amma duk da haka sai ya samu kansa da auna maganar a leɓen bakinsa da cikin zuciyarsa. Alamun da ya ji tana jan lifaya, ga dukkan alamu tana son tafiya ne don irin yadda jikinta yake rawa. Ga lifayarta da ya take, sai da ya sake riƙo fitsararriyar zuciyarsa sana ya ce, "Akwai haramun a ciki ko auren coci na yi da ke?" Idanuwan Nadiya har shigewa suke don birkicewa, tana dubansa ta ce, "Haramun ne, haramun ne ɗinka a gaba ɗaya. Mu'azzam, ka rasa wa za ka ce min don ka ƙuntata min sai wannan? Ita laifi na yi maka sai ka hore ni ta wani fanni ba wannan ba. Ka manta da kanka kake cewa mace idan bata kai shekara 30 ba, bata isa a dube ta a matsayin mace da za ta iya kwanciya da namiji ba? Yarinya ce ƙarama. Sannan ka manta a lokacin da na so mu kwanta da kai kafin aurenmu, ka nuna mun ba kyau a addininka. Na yi haƙuri na daure har sai da muka yi aure kana. Ko kuma ka manta wannan ɗin ƙasƙantacciya ce, mai aikin ka ce, me ma ta fi ni da shi da za ta burge ka?" Yanzu kam kasa riƙe kukanta ta yi don abubuwa sun girmami tunaninta. Fashewa ta yi da kuka tana jan abinta, muryar tana rawa ta ce, "Sa, don girman Allah ka ɗaga min na tafi gida. Don Allah ta yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri, wallahi wallahi ba abin da take tunani ba ne na faɗa mata. Aiken mu ka yi, sa, don Allah ka ɗaga min." "Ka ɗaga mata lifayar mana mai gida." Muryar Hajiya ta sake rintsa kunnuwansa. Ya juyo a hankali, hakan ya sa ta riƙe lifayar tata da sauri ta juya da gudu wajen da Murja take tsaye jikin motarsu tana hawaye ita ma. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Sun ƙaraso har sun nufi gida, shine na ce su je, ni tare da jikana nake so na tafi. Shine na taho mu tafi, sai kun zo." Daga haka ta juya ta nufi motar ta shige ita ma direban ya ja su. Rai a ɓace ya juyo ƙirjinsa na faɗuwa ya damƙi hannunta ya janyo ta gabansa har yana ɗan cira ta daga ƙasa yana kallon ta da kyau ya ce, "Ki kula da furucin da zaki rinƙa yi. Hausawa muke, akwai kunya a tsakaninmu a furucinmu. Sannan ki kiyaye titsiye ni dan ni ba yaronki ba ne. Nadiya, kin isa ki hana ni son ta ne? Babu wanda ya isa ya hana ni son ta. Da kike faɗin abin da ta fi ki shi da kuwa kin auna ki gani da kanki.
Daga nan ya ja ta da ƙarfi har wajen motarsa da aka zo shi ma ɗaukansa. Ya buɗe ya tura ta a ciki ya ba su damar su tafi domin ba zai iya shiga motar nan ya zauna ba, komai na iya faruwa. Ya kasa yarda cewa yau shi ne matarsa ta wulaƙanta haka, to ita in ba a gareji ba, bata kula ta gama shi ma baya yi wa lamarin yarinya garaje ba. Lallai tana son saka shi taka tsantsan da kansa, domin ba zai iya haɗiye wani abin ba idan ya haɗiye wani. Ya kasa barin ƙannensa a gari don ya kula suna doguwar hira da dariya ma bare wani ɗan iska. Idan kuwa kika ce haka za ki yi, lallai kina tare da wahala, domin shi ɗin nan da kansa mutum ne mai yawan cusawa mace tashin hankali. Idan ba ki iya ƙwatar kanki ba, yaya za ki zauna a tsakaninsu? Hajiya ta faɗa da zafi-zafi tana ganin yadda Nuriya ta wani narke ita mai tsoro. Daga Nuriya har Murjanatu kallonta suke yi suna kallon motar don ganin ko su huɗu ne a waje ba su uku ba. Ma'ana da wata daban Hajiya take magana ba da Nuriya ba. Hajiya ta sake ƙure ta da kallo ta ce. Tana tunanin abin da za ta faɗa wa yarinyar don tana son gane wani abin a tattare da ita komai ƙanƙantarsa. Don haka ta ɗan kama baki da salon wayo irin na wanda ya rigaye ka zuwa duniya ko da da awa ɗaya ne ta ce, "Au, na zata saurayinki ne shi ɗin, maigidan nawa." Sai da Nuriya ta nemi sarƙewa da yawun bakinta lokaci ɗaya ta ɗago ta yi ficin-ficin da ido ta zura wa kaka ido. "Ni kuma?" Hajiya ta sake kallonta da ce, "Yau na ga abubuwa da yawa." "A'a ni." Nuriya ta shiga yarfa hannuwa ta ce, "Ba shi ba ne ba fa saurayin nawa ko baby? Baby, faɗa wa Hajiya don Allah." "Hajiya, matarsa ce take cewa wai ta fita a hanyarsa. Sannan na faɗa mata me ya faɗa masa ya sa min na faɗa mata me yasa yake min murmushi. Ita ma wani tunanin take yi mara kyau wallahi, bayan shi babu komai." "Hajiya, Allah na tuba, wannan abin ai sam ba kyau." Hajiya ta kawar da kanta ganin ƙuriɗin da Auta ta yi mata tana son sai ta gano ta, ta yatsuna bakinta ta ce, "A ni ai na zata ma saurayinki ne." "To ku dai kuka jiyo, share hawayenki na maza ki karɓi kakanki, ko ganin su ba ki yi ba har sun shige ciki. Ki daina yi wa kowa kuka, kin ga wannan ƙara da kara da zinnar matar tasa, idan ta kuma nuna miki yatsa ki je ki cije yatsan ko ki sharara mata mari. Tsoron mari ne da su wallahi, ba sa son abin da zai taɓa kyan fuskar su. Ko ki kwashi ƙafafuwan fitsararriya ki yar ƙas ki lallaga ta, shi kenan kin gama da ita." Irin yadda take maganar tana taya ta share hawayen ya saka ta ɗauke ajiyar zuciya ta sauke cewa ai akwai tunani. Tunanin hakan dai Hajiya take yi ne ya saka ta faɗin. Amma yanzu da ta bayyanar mata gaskiya ta bar maganar. Murjanatu kuwa gaba ɗaya ta cire abin a ranta. Ta san cewa kakarta ta kuma san waye yayanta. Ta tabbata idan har babu wani abin da ke saman zuciyar ɗan uwanta akan Nuriya, ba zai taɓa nuna ya san tana raye a duniya ba ma, bare har ya rinƙa ɓaɓakere akan lamuranta. Ƙarara ta rinƙa ganin haƙurinsa akan wajen da baya haƙuri ko kanta ne. Sai ta rumtse ido don jin ihunsa akan wajen da yake iya yin mahaukacin ihun faɗa. Sai ta ga yana rarrashi. Kai ko da jikinta cike yake da kunnuwa ba za ta aminta da wani zaurance ba. A gidansu ake mata kallon 'yar bebi, amma ita ɗin hakimammiyar malamar soyayya ce a makaranta. Nuriya ta fara fita a motar, Murjanatu ta bi bayanta, sai Hajiya ta sauko a hankali da ƙafafuwanta. Har sun ɗan fara takawa muryar Hajiya ta saka su juyowa a tare lokacin da take cewa, "Nuriya, kuma kin tabbata ba kya jin soyayyarsa a ranki?" Shakaf shakaf ta kuma yi da fuska da nufin za ta sake wata rikicewar. Hajiya ta zaro mata ido ta ce, "Malama, ki koya ba da amsa da amsa ba wani kuka ba, don wallahi haukata ki za su yi idan suka gane shashasha ce ke ta wannan fannin." Tana gama faɗa ta ƙarasa ta wuce su, hankalinta kwance da carbinta a hannunta ta nufi ɓangarenta. Murjanatu ta juyo tana kallon Nuriya wacce ta ƙurawa ido.
A hankali ta ce, "Kina son sa shi?" Nuriya ta kalle ta a firgice ta ce, "Ke ma tambayar da za ki yi min kenan? Me yasa, me haɗi da soyayyar ubangidana? Me ma ya kawo a kawo maganar nan? Yaya za ku rinƙa abubuwan da ba su dace ba sam? Wani dalili kuka fuskanta ya sa kuke irin wannan gwaramar? Kun fuskanci wani rawar kai a tattare da ni da ya shafe shi wanda ya ɗara mutunta shi da kare a dokarsa ne da zan rinƙa fuskantar barazanar kwanciyar hankalina? Don girman Allah ku rufa min asiri ku daina min irin haka. Ban san wane irin abu ba ne haka. Ban kuma san waye zai iya jayayya ba, babu wannan maganar tsakanina da shi. Dan bai isa ba ne ko me? Ko dan baya burge ki? Wannan amsar kawai nake son ji daga bakinki. Ki yi wa girman Allah ki kawo min maganar fin ƙarfi, maganar shi ubangidanki waye-waye, just ki bani amsa a kan haka. Dukan da zuciyarta ke yi ya saka ta jin ina ma bata fito rakiyar nan ba. Wani irin tsoron amsar da ke bakinta take ji. A hankali ta sake ƙure ta da ido, sai kuma ta ja numfashi ta juya ta nufi cikin gidan tamkar babu lakka. Ta rasa amsar da za ta ba Murjanatu. Sam ba ta da amsa, maganar da take son furta mata ƙarya ce ba gaskiya ba. Shi yasa ta yi shiru da ta tafka ƙarya ta sami zunubi gwara ta kama bakinta da mutuncinta. Murmushi Murjanatu ta yi tana raka ta da ido, a hankali ta ce, "Allah na gode maka. Kuma shi ya saka mahaukacin son kuma kai ne ka saka mahaukacin son shi son ta a zuciyar bawan Allah. Fata na makahon son da ya zamto alkhairi a gare ku da mu baki ɗaya." A hankali da ta shiga cikin falo iyayenta sun gama kukan nasu sun dawo labarin bayan gabo. Sallamarta ta saka su yin shiru suka juyo dukkansu suka zuba mata ido. A hankali ta ɗan ja ta tsaya ta zuba wa fuskokin tsofaffi biyun da ba Hajiya da Alhaji su Murjanatu ido ba. Namijin baƙi ne ba can ba, macen kuwa fara ce cancan. Daga inda take tsaye ta gane namijin ba shi da lafiya ma domin yanayinsa a bayyane yake ba a ɓoye ba. Idanuwan da suka zuba mata dukkansu ba su yi mata magana ba ya saka ta sake jin ɗari-ɗari a zuciyarta. Sannan ta nemi cire dubanta a kansa baki ɗaya. A hankali Husaina ta sake riƙe hannun mahaifinta ƙasa-ƙasa sosai ta ce, Ita ɗin da kanta ta haife ta. Kamanninta da shi kar ya sa ku nuna mata ƙiyayya. Kuma kada soyayyar da ke cikin zuciyarku ta canza saboda haka. Ta rayu da ciwonsa a zuciyarta, wacce kuka haɗa su dab da kula da ita ta rasu, amma ya kore ta bai dube ta ba ya tausaya wa maraici da kasancewarta mace ba. Allah ne ya kawo ta gidan ba don a matsayin 'yar aiki ba har na zo na ganta. Da ƙyar yake yin magana domin bakinsa da ya samu matsala sakamakon hawan jini, shi yasa idan zai faɗi abu yakan ɗan jima kafin ya ciro maganar daga bakinsa. A hankali ya iya furta "Aikatau." Kai ta kaɗa tana kallon su, a hankali ta dinga ganin tausayi da tarin jin ƙai a fuskokinsu. Ta sake riƙe hannayensu da kyau ta ce, "Mama bata san daɗin iyaye ba. Lawali har 'yar da ya haifa ya wulaƙanta, kuma jininmu ce, jikarmu ce ta farko ɗaya ƙwal da Allah ya nuna muku. Kar ku ƙuntata da laifin mahaifinta, please." Mahaifiyarsu ta lumshe idanuwanta ta jawo ta lumshe idanuwanta, hawayen da ke ciki suka samu damar fitowa. A hankali ta ce, "Wai yanzu wannan ɗin tamu ce? Kin tabbata wannan fine lady ɗin jikata ce? Ya Allah." Sai kuma ta juyo tana ɗago hannayenta a hankali ta furta, "Zo gare ni, zo zo." Nuriya ta saki ajiyar zuciya a hankali ta rinƙa takowa har ta ƙaraso ta zuba gwiwoyinta a ƙasa ta saka hannayenta cikin hannayen tsohuwar masu ɗauke da ɗumi tana kallon fuskarta, sai kuma ta ɗora kanta a saman cinyarta a hankali tana lumshe idanuwanta. Ita ma shafa kanta take yi bayan ta cire mata ɗankwalinta. A hankali ta janyo hannun mijinta da ke murmushi ta ɗora a saman kan Nuriya, ƙasa-ƙasa sosai ta ce, "Jikar mu ce. Ka ga kishiyata kuwa? Ba a taɓa yaba kishiya ba amma ni zan yaba.
Masha Allahu la quwwata illa billah. Murmushi ya wadaci fuskokinsu. A lokacin ne Murjanatu ta ƙaraso, ita ma ta ƙaraso kusa da su sosai da fara'a ta saba wanzuwa a fuskarta da ranta idan sau dubu za ta gansu. Ba za ta taɓa yin kewa ta kakanni ba in dai suna cikin rayuwarta. Su ɗin sun mayar da ita tamkar jikarsu ta jininsu, shi yasa take kiran mamanta da mama, har bata so a tambaye ta ita da ta haife ta. Shi yasa take rayuwarta a can tare da ita hankali kwance, domin ba a zama da ita da aikata goshi ko don a faranta ran mahaifanta, domin Allah aka amshe ta a jikar kuma aka riƙe ta hannu biyu-biyu. Yana murmushi da ƙyar ya iya furta, "Masha Allah, Alhamdulillah, Allah ya yi muku albarka." Sai a lokacin Mama Hassana ta saki wani ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Hamdala ta ringa yi wa Ubangiji da iyayen nata suka yarda suka amshi 'yarta ƙwallin-ƙwal a duniya. Tana yi wa gidan nan ƙara har ta wuce kima, domin tun da ta shigo ta gane masu mutunci da suka san menene kara. Murjanatu na kallon Hajiyar su mamanta ta ce, "Kaka, kuka kike yi ko?" Hajiya ta girgiza kai da sauri tana turo baki, sai kuma ta kaɗa mata harara tana cewa, "Ke an yi kukan." Dariya suka saka, a hankali ta kama hannunta da ke miƙo mata suka gaisa suna kallon juna da ƙauna. Murjanatu ta ce, "I miss you." Hajiya da ke dawowa daga sama, domin duk waje aka ba su don an kula sun ƙi taɓa komai. Ta kai zaune a hankali tana faɗin, "Ba wani tunda ta zo ta samu Nuriya ba ta yi maganar ki ba. Takwara ai 'yar cin amana ce." Nan fa hira ta ɓarke ta mutunci da zumunci da kiyaye harshe tsakanin surukai. Har sai da mazan suka shigo daga sallar magariba bayan su ma sun gama tasu sallar. Kakan Nuriya ya ƙaraso da ƙyar da sandarsa ya zauna a lokacin har da kan giwa wanda bai shigo gidan ba kwata-kwata sai yanzu. A nan suka shiga nuna alamun za su tafi. Da sauri Husaina ta kalli mahaifiyarta, wacce ta sakar mata murmushi ta cire kanta a kanta, sai kuma ta kalli wajen Hajiya da ita ma lokaci ɗaya hirar da take yi ta saka ta nemi ɓacewa. Jiki a sanyaye Hajiya ta ce, "Na zata wannan karon a nan za ku kwana. Me yasa ba kwa son zama a nan ne? Na faɗa muku ni 'yata ce Husaina, ba wata suruka ba. Me zai hana ku yi zaman ku nan, ga mutane nan, za fi ku natsuwa a nan." Murmushi kawai mahaifin su Hassana ya yi, shi kam ba da shi ba tarewa a gidan suruki, ba zai taɓa iyawa ba, yaya ma zai iya rintsawa? Shi kam Filatu ba zai bar shi wannan aiki ba sam. Matarsa ce ta sassauta zamanta, ita kanta za ta so daren nan su raba shi da 'ya'yanta a gefenta suna labarin rayuwa. Ba ta taɓa sanin da ɗan sauran ƙwarinta ba sai yau da ta ɗaga ƙafarta da hanzari ta rungume 'yarta a jikinta. Za ta so a ce sun zauna har da Husaina sun zanta, sai dai aure mai daraja ba zai ba da damar hakan ba. Uwa uba nata mijin na da tarbiyya irin ta mutanen da, ba zai taɓa aminta da irin haka ba, ba zai yarda su kwana ba. A natse ta ce, "Hajiya, ai kin san halin baban biyu, ba zai taɓa aminta ba, ko haka fa kin ga ruwa kawai ya sha, kunya ba za ta bar shi ya ci wani abun ba, tunda muna nan ai alhamdulillah. Da wahala ma idan zai yarda mu koma. Ya fi ni ƙulafucin 'ya'yan nan ba ya iya nunawa ne a gaban mutane." ‘Yar dariya Alhaji ya yi yana kallon mahaifin surakuwar tasa ya ce, "Ai kam ba dai Fulako ba a wajen Alhaji Maidala. To yanzu har da Balarabar za ku kwashe mana duka kaf." Wayar da yake dannawa tun zamansa yana sauraron maganarsu bai taɓa ko A ba, sai yanzu ya ji kamar an saka mashi full stop. Yana ɗan saurare don son jin amsar da za a ba da. Sai dai shiru ya ɗan biyo baya, sai kuma ya ji Hajiya na faɗin, "Ni da kaina zan so ku je tare da su, don ta ƙara jin ɗumin uwa. Na kula Hassana sak halin mahaifinta ne ta biyo. Ban taɓa ganin ta keɓe da 'yar nan ba, sai dai na rinƙa ganin tana satar kallonta. Balarabiya, ko ba za ki bi iyayenki da sabon angonki ba?" Ta ƙarasa.
Tana kallon wurin da su Murjanatu suka natsu. Tun shigowar Kangiwa babu wacce ta yi ƙwaƙƙwaran motsi, har Murjanatun kuwa, domin gani suka yi sun ɓata masa ɗazu. Ƙasa-ƙasa ya sauke dubansa a kan Hajiya, ya ɗan maida kansa a lokacin da ta buɗi baki. Wata muryar ta kamar ta jaririya tana faɗin duk yanda aka yanke. Sai kuma Hajiya ta rinƙa gaɗa wani kanta da wani murmushi da bai san ko na meye ba, ta ce to su je tare, wanda hakan ya saka shi sake duban ta, suka haɗa ido huɗu, ta cire kanta hankali kwance. To masu sauraron mu, ina ga duka nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.